Likitan karkara yana barna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren. Likitan karkara rami na karya za ya kure, na karya za ya kure. Likitan karkara, likitan karkara. Cinnakar duhu cizo take, an yi lalibe sai ta ɓace dan babu haske. Likitan karkara yana barna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren likita. Likitan ƙwarai karkai musu karkaja da kowa, riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai, rami na karya za ya kure. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, karkara, likitan karkara, likitan karkara. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara.
Ki kwantar da hankalinki kamar ni ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Ki je can ki zanna, kar ki kuskure kuma ki je kike tsaye gumta wani cewa ga abin da ya faru. Ki kiyaye, na gaya miki. In ku na ji labari to ranki zai ɓaci. Kin ga Jummalo, ina son ki a raina, amma ina ganin ki a gida kullum raina ɓaci yake. Kar ki tada hankali, ba ki da laifi a wajen Allah. Mu iyayenki mun san tarbiyyar da muka miki. Wannan ba laifi ki ba ne, wayannan tsinannun yaran su suka cutar da ki. Kar ki kuskura ki je can ki faɗa wani. Na faɗa miki, ki kwantar da hankalinki, ki ja bakinki ki ji ciki ba a yi shi don to ba. Kuma ki mai da hankali ki wurin addini, ki mai da hankali wurin ibada, kar ki wasa da sallah, kuma ki ta addu'a, ki ta addu'o'i. Na faɗa miki, ki kiyaye wani abu.
Likitan ƙwarai kar kai musu karkaja da kowa.
Ranka ranka.
Na gode sallama.
Allah ƙara ma tsawon kwana.
Na gode sallama.
Allah ƙara ma tsawon kwana ranka.
Amin sallama. Amin.
Allah sa gaji mahaifinka ranka
daɗe sarki mai garin Adakawa.
Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Amin ranka daɗe.
Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma liman.
Ranka daɗe.
Sallama.
Ranka daɗe.
Bai dace na kira ku ba, ban ambato waziri ba, saboda shi za a gabatar. To, da daga shekaran jiya zuwa jiya sunansa Muhammadu Sani Umaru, amma daga hantsin yau zuwa insha Allahu sunansa mai girma wazirin Adakawa.
Gaskiya ne. Allah ba shi
Muhammadu Sani Ɗan gidan waziri Sani.
ba shi iko riƙewa.
Allah ba shi iko riƙewa.
Allah sa gaji babanka.
Waziri, ina taya ka murna, ka gaji gidanku.
Allah ji kan marigayi waziri.
Amin. Muna wa Allah godiya da ya ba mu damar riƙe amana mu baka gidanku.
Haka ne ranka daɗe.
Liman,
Ranka daɗe.
an yi taro da dawakai da ganguna, an naɗa waziri.
Haka ne ranka daɗe. Haka ne ranka daɗe.
Amma wannan zama da shi sallama,
Haka ne ranka daɗe.
wakilin fadawa ga baki ɗaya, da kai liman, wakilin dukkan limamai da iyayen ƙasa.
Haka ne ranka daɗe.
Gashi mun riƙe amana, mun ba shi gidansu.
Allah saka da
Allah saka da alkhairi.
Sakamakon zaman Da babanka waziri
Allah saka ji tsohon waziri. Da cizon arziki.
Ya riƙe mu amana, ya taimaki Adakawa.
Haka ne ranka daɗe.
Masarauta ta samu ci gaba a gudumawarsa.
Ranka daɗe. Waziri ai mutumin arziki ne ai.
Kai ma an baka an zo wannan zama na mu kadai domin a gaya maka muhimmancin samunka a wannan gari.
Haka ne ranka daɗe. Godiya yake.
A shekare kai matashi ne, amma yanzu hularka ta sa ka zamo dattijo.
Godiya yake.
Godiya nake ranka daɗe.
Waziri sai a gaya liman, sai a gaya masa abin da sawaka na bin umarni da zama lafiya.
Haka ne ranka daɗe.
Allahu akbar.
Gaskiya ne ranka.
Godiya yake.
Wato mai girma wazirin Adakawa, Da farko ina maka murna na samun kujerar gidanku da kai.
Allah ya taimake ka.
Haka ne.
Allahu akbar.
Muna addu'a Allah ya taya ka riko, Allah ya tsare ka daga dukkan sharri da fitinar take ciki.
Amin liman.
Kuma muna addu'a Allah ya sa ka gaji kyawawan halaye na mahaifinka, Allah ya ji kansa.
Baban. Allah ji kan tsoho.
Abu na gaba shine ita fada wani guri ne da take da daraja da kima.
Allah ƙara masa. Haka ne malima.
Ita sarauta wata daraja ce daga Allah subhanahu wata'ala ya ranta wa ɗan adam ita.
Haka ne liman.
Da haka a haifa dai kai yaro ne kamar yadda mai girma ya faɗa.
Haka ne liman.
Amma a yanzu kuma kai babba ne.
Haka ne sosai ma.
Dole ne abubuwan da za ka shiga shine ka shiga abubuwa na kirki, ba ruwanka da shiririta, ba ruwanka da shirme, abin da bai shafe ka ba ruwanka da shi.
Haka ne liman. Haka ne liman.
Magana da za ka faɗa ka faɗa ta alkhairi.
Haka ne malima.
Domin garin Adakawa ya alfahari da kai, ya tabbatar da cewa waziri ya tafi, waziri ya dawo.
Zahiri.
Haka muna maka addu'a Allah ta'ala ya taya ka riko.
Amin liman.
Allah ya raba ka da shari da dukkan.
Amin liman.
Allah ya ɗaukaka masarautar Adakawa da Adakawa da kewaye.
Amin liman.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Amin liman.
Na gode.
Waziri, da fatan kaji.
Allah ya taimake
Muna nan a karin bakarmu yadda muka zauna da mai girma waziri marigayi. Abu na gaba, ka yi haƙuri.
Haka ne.
Al'umma duka ba a yi musu.
Gaskiya ne.
Ina taya ku fatan alkhairi. Zan baka dama ka yi jawabin godiya yadda kai a cikin taro da hantsi, yanzu mu ne da kai.
Sosai ma.
Sai gari.
Godiya yake.
Godiya nake ranka daɗe. Allah ya taimake ka.
Godiya yake.
Ka haka.
Amin waziri.
To, da farko dai zan yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci da kuka dage da addu'o'inku da shawarwarinku har Allah ya kawo ni kan wannan kujera.
Godiya yake. An gaishe ka waziri. An gaishe ka waziri. Haka ne waziri.
Godiya, dama wannan halinka ne, darajarku ne, gadonku ne, kirki da amana.
Gaskiya ne.
An gaishe ka sabon waziri.
Sannan kuma ina ƙara miƙa godiya ga sauran mutanen gari da sauran duk muƙarraban da suke cikin fada.
Godiya muke waziri.
Kamar amintattunka irin su mai girma liman, su mai girma sallama.
Godiya nake waziri.
Ina godiya da wannan gudunmawa da kuka bayar.
Haka ne waziri.
Kuma mu ba za mu bar umarninku ba kamar yadda kuka ɗora mana sharaɗan fada.
Haka ne waziri.
In Allah ya yarda za mu bi duk abin da kuka faɗa.
Godiya.
In dai bai saba wa addinin Ubangiji ba.
An gaishe ka waziri.
Wannan shine ƙarshen magana ta. Allah ya taimake ka. Allah ya saka faka.
Amin waziri. Amin waziri. An gaishe ka mai martaba. An gaishe takawar ka lafiya ɗan toron giwa. Takawar ka lafiya ɗan toron giwa. An gaishe ka mai martaba. An gaishe ka mai martaba. Da girman kujerar ka mai martaba.
Wallahi tallahi bari ki ji in gaya miki, daga yau sai yau sai rana mai kamar yau ta kin ga fuskar nan ta? Kin ganta?
Na gan.
To haka zuciyata take. Kan na ƙara ji ko na gani ko na ji a kunne na kin je gunda ta Ubali ya baki magani, wallahi a bakin aurenki, saboda irin wahalar da na sha, wallahi tallahi kika ƙara karɓo magani a gunda ta Ubali, ko zazzaɓi ko mura ko ciwon kai, Allah wallahi sai na ɓata miki rai, sai na ci mutunci.
To dama mai gida ai kai ka karɓo mun, ba ni na je na karɓo da kaina ba.
To ai ta kika ce a karɓo.
To da in ce a karɓo ai sai ka ce masa maganin ciwon
To da na yarda da shi likitan Allah da Annabi ne.
To gashi yanzu irin wahalar da na sha, kafa ta ɗaya tana duniya ɗaya tana lahira. Yanzu gashi da kyar aka je abin ni aka samo aka ceto rayuwa.
To haka ne kan, amma dai ni na miki wani da ta ubalan nan wallahi ba abin da ya sani. A banza ne mashi.
Da ta ubalan banza da ta ubalan wafi, kar ki ƙara zuwa wallahi ko maganin mura. Na rantse da Allah, kin ga na nuna miki fuskar nan ta? Ko? To wallahi haka zuciyata take. Na rantse da Allah in na birkice duk ganin nan ba mai tare ni. Dan haka daga yau na kashe wani ba ke babu da ta ubali.
Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara.
Kai, da kai kyan nan anya ko zan bar ka ka fita?
Ah, na yi kyau sosai ko?
Wallahi ka yi kyau sosai.
To in bani abinki yau na saba irin wannan kwalliyar.
A'a, kai yau ka fi min kullum kyau fa.
Allah.
Allah.
Kar ki damu. Zan riƙe miki amana. Ba wacce mace da zan kula in ba mara lafiya ba.
To mara lafiyan ma ka daina kula ta mana in za ka iya.
To waye zai duba ta in ban kula ta ba? Ai akwai ɗan tambayoyi ai da ake wa mara lafiya ko?
To shi kenan, Allah ya kiyaye hanya.
To amin.
Sai ka
dawo. Me zan tawo miki da shi?
Duk abin da ka kawo.
Ko kankanar da kika saba sha sosai?
Kawai shan ma.
To shikenan ba matsala insha Allah.
Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara. Na kar duhu cizo yake an yi.
Ah, kai mutumin.
Mutanen Adakawa.
Mutanen birni.
Kwana biyu.
Lafiya kalau. Ka ce dai na taki sa'a. Gidanka zana ai.
Ka yi sa'a kwani ma yanzu akan neman kaya zan
Eh, saboda haka yanzu mu samu wuri mu dan tattauna.
Ah, to shi.
Eh, mu je. Eh.
Likitan ƙwarai kar kai musu karkaja da kowa. Riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai.
Ya mutanen ƙauyen naku?
Wallahi du lafiya kalau.
Ka san sana'a ta mu bakin jini ne.
Wato zancen da nake maka ma yanzu akwai wani bakon likita da ya zo wannan ƙauyen. Wallahi ya takura min. Take-taken sama ina ga so yake haɗa da hukuma su zo su kama ni. Yanzu haka tafowa ta shi ma ya bar garin. Wallahi zancen da nake maka kenan.
Kai ka ga dama. Su suke ganin mu marasa, su ne kuma marasa.
To
ka zo ka samu lokaci ka zo ka shirya ka.
Allah To hakan
sosai. za. Ka san wannan aikin namu ba ma yin sa wato da tikake. Idan ba kana shirye ba.
Eh.
Ni yanzu da kake kallo na ko polisa sun gani ba abin da za su yi.
Allah kai nan?
Ina faɗa ma.
Kai
ka zo mu je mu zauna da malami na.
Eh.
A shirya ka.
Kai nan? To ai ni wasan da wannan ba. To ko zan samu dama in zo ni a shirya nan ne ma tabbas. Domin ya takura mun, ya takura wa rayuwata ina gaya ma. Allah. Dole zan zo ni. Eh, jikina yana bani za a iya zuwa a kama ni. Shi yasa a can ma dan kwando na idan na zo na ajiye shi a nan gindin bishiyar nan da na dan sai da wani abu sai in tashi sai in koma wani wuri minti 10. Daga nan na ƙara yin can saboda ankara nake. Komai zai iya biyowa baya. Amma insha Allah da zaran na samu lokaci zan zo ni mu je a shirya ni.
An yi an gama.
Na.
Daga zaran ka gama shi.
Eh.
Ka zo ka. Amma ka zo da
Insha Allah da wuri za ka gani.
Lokaci ya Amma kafin ka zo a yanzu gaskiya akwai ɗan damuwa.
Eh. To ta me kuma?
Ka ga kaf cikin garin.
Kai baka taba. Ta yanke.
Ta yanke gaba ɗaya.
To. Ai nake faɗa maka. In dai za ka yi min wannan ƙoƙarin ko? A ce jami'an tsaro su ganni su banni. To in dai aban ne sai ka ture. Ina nan da ita daga kwano zuwa buhun algarara ina da shi. Saboda haka kawai ka zo ka bayan magariba ko isha zan baka.
Allah.
Allah. To ai ina da ita sosai in dai aban ne ni ba ta yanke mu.
Kar ka damu da magana yan sanda.
Eh.
Yanzu bari in baka wata farar laya.
To farar laya.
Amma
to
duk inda za ka je kar ka rabu da ita. Don za ka zo ka ɗauko kayanka na magani.
Na jin ka.
Kar ka rabu da ita.
Kwarai.
Ba maganar 'yan sanda.
Ba dai wanda ya gan mu ko?
Babu. Ba maganar 'yan sanda.
Insha Allah ba zan rabu da ita ba. Eh, ba zan rabu da ita ba.
Karka ja da kowa, riƙe gaskiya a kwana.
Hello, officer. Ya gida, ya aiki? Alhamdulillah. Ok, kuna kan hanyar zuwa garin Adakawa yanzu haka? Eh, zai kai kilomita 80 daga nan. Ina ga dai zuwa wajen late evening za ku iya shiga ƙauyen. Ya kamata, eh. Kun shiga za ku gan shi da kwandon maganinsa a cikin wata bishiya. Duk garin shi kaɗai ne. Eh, sosai ma. Za ku gan shi kamar janti, ɗan iska ne, ya cuci al'umma da yawa. Ku suburbuɗe shi kumar duka sosai, ku cilla shi a mota, ku tafi da shi ofis. Eh, duk abin da ake ciki kuma ka kira ni sai ka sanar da ni. Insha Allah, yanzu na fito daga asibiti zan koma gida shi.
Da rai rami na karya za ya kure. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara.
Alhamdulillah. Wallahi na zo na yi registration ne a wannan makaranta.
Ba Allah, kamar ka san kuma abin da muka sani kenan.
Ya kamata gaskiya, don wannan makaranta ta Katagum College of Health Science and Technology, gaskiya na ji labarin ta, akwai malamai zakakurai waɗanda suke koyarwa a wannan makaranta.
Gaskiya ne. Wallahi Abin ya kyau.
na zo don yin registration.
Kuma ka je Sam Abul kuke karanta masa, gaskiya kamata mu zo mu saboda abin ya gaskiya wallahi.
A ya kamata ku Hanzari, a gode. To sai an jima. Allah ya jima. Makarantar Katagum Health Science and Technology shahararriyar makaranta ce da take horar da ɗaliban da suke da sha'awar karatun kiwon lafiya a ɓangarori daban-daban. Tana da gurin kwanan ɗalibai da guraren hutawa na musamman domin samun damar karatu ga ɗalibai maza da mata. Katagum Health Science and Technology ta fara sai da fam ɗinta a cikin makarantar, ofis ɗin admission officer.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan makaranta Katagum College of Health Science and Technology da ke Azare tana sai da fom na sabon ɗalibai da za su ɗauka a wannan makaranta a kan naira kuɗi naira 5,000 kacal domin samun gurbin shiga wannan makaranta mai albarka. A courses ɗin da muke gabatarwa a wannan makaranta, ko in ce horaswa a wannan makaranta, sun hada da community health and extension workers, akwai environmental health management technician, akwai dental health technician, akwai pharmacy, akwai medical laboratory technician. Kuma mun kware wurin horas da certificate in community health and extension workers, da kuma wanda suke da diploma suna so su sake ta wannan fanni, wato wanda muke ce musu a turance a retrainee a game da community health and extension workers. Za a tuntuɓe mu a wannan nambobi kamar haka: a 080 3965 2493 ko kuma 080 6084 0850. Wannan su ne nambobin wanda suka shafi wannan admission na wannan office na wannan makaranta mai tarin albarka.
Katagum Health Science and Technology tana nan a titin Talba daura da First Bank da ke cikin garin Azare. Katagum Health Science and Technology tana maraba da kowa.
Likitan karkara, likitan karkara. Likitan karkara.
Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara. Cinnakar duhu cizo take, an yi lalibe sai ta ɓace dan babu haske. Likitan karkara yana ɓarna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren likita. Likitan ƙwarai karkai musu karkaja da kowa. Riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai. Rami.